A rayuwarsa, Alhaji Muhammadu Shata yana da mutane waɗanda ya ɗauka iyayen gidansa, amma babu kamar Sarkin Daura, Alhaji Muhammadu Bashar.
Ahmed Lamarudu tun gama gaji ya daura ma, ha Umarun Bagadaza, ha Umarun Bagadaza da mulka da Audu tsohon sarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ke faɗa haka shike. Shata bawa ne wanda Allah ya yi mu baiwa ga sana'ar da ya yi, wato kiɗa. Amma kamar yadda kika ce, sana'ar shi ta wuce kiɗa, saboda ya zama tauraro ƙwarai da gaske, ba a gida ba, a ƙasa duka ba, a duniya duka. Ya zama waɗansu mutane ma ba su san Shata ba, amma suna jin daɗin waƙarsa. Waɗansu har rawa suka maida ta su yi. To, mu koma kan tambayar da kika yi mani. Abin da ya haɗa mu da Shata shine soyayya. Allah ya yi ni ina iya ba da abin da ke hannuna. Shi kuma Allah ya yi shi yana son a bashi, kuma yana yabon mai bashi duka. Amma kamar yadda waƙoƙin shi suka nuna, ba wai dan baiwa Shata yake waƙa ba, a duk makaɗi yana waƙa dan baiwa, amma shi dan soyayya yake yi. Dan in ba haka ba, ba yadda za a yi ya yi ma dutse ko itaciya ko wani abu waƙa. Amma duk abin da ya ba shi sha'awa yana iya waƙe shi. Kuma Allah ya ba shi ilmin kalmomin Hausa, duk da shi ba Bahaushe.